Mai girma gwamna cikin alƙawarin da ya ɗauka lokacin kamfen ya alƙawarin zai yi wannan titin, kuma gashi ya gabatar da shi. Wannan titi shine babban titi mai tsohon tarihi wanda taso daga Damri, ƙaramar hukumar mulkin Bakura, ya shigo Rahin Gero, ƙaramar hukumar mulkin Anka, ya shigo Baraya Zaki, ƙaramar hukumar mulkin Anka, ya shigo Matseri, ƙaramar hukumar mulkin Anka, ya shigo Nasarawa Burkullu, ƙaramar hukumar Bukkuyum, kuma gari na. Insha Allahu mu mun sha faɗi alfaharinmu da muke yi, mutane ku zaɓe mu, in ƙara jaddada muku cewa gwamnanmu bai sulhu da ɓarayi, kuma gwamnanmu bai hulɗa da ɓarayi, kuma gwamnanmu bai waya da ɓarayi. Iyaka ce da ɓarawo idan ya ji wuta ya tuba, to alhamdulillah, in bai tuba kuma ya haɗu da shi da kabari.
Zuwa cikin wannan shiri.
Yawa, barka ka dai.
Ɗazu-ɗazun nan ne His Excellency Dr. Dauda Lawal ya gabatar da kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2023, inda a wannan kasafin kuɗi ƙaramar hukuma ko kuma yankin da kike wakilta zai amfana da hanyoyi a ƙudurinku da kuka ta yi na kai a buƙatun al'ummarku, hanya, harka hanya da ilimi da tsaro da sauransu. Ya kaji da kuka samu shigowa cikin wannan gaba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable Hamisu Efaru Nasarawa Burkullu, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu, mayanan Nasarawa, garkuwar matasan Bukkuyum, kuma chairman House Committee na ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Zamfara. Da farko dai ina ma Allah godiya bisa ga wannan rana da Allah ya kawo mu a lokacin da mai girma gwamna na jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya kawo budget na shekara ta 2024 wadda za mu shiga a kwanaki masu zuwa kalilan. Nawa Allah godiya bisa ga budget ɗin da aka kawo ne ga irin abubuwan da muka yi sha fama watanni 6 da suka wuce zuwa yanzu ko 7, mun yi ta gabatar da ƙorafe-ƙorafe da motion a cikin house da kiraye-kiraye ga gwamna da ya saka mana na ayyukan, kuma Allah mai kowa mai komai ya ƙaddara mai girma gwamna ya kawo budget kuma ya gabata muna, kuma ya saka muna ayyuka, musamman mu Bukkuyum Local Government, kuma a Bukkuyum Local Government a mazaɓata ta Bukkuyum ta Kudu. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ko abin jin daɗi bisa ga musamman akwai wani titi wanda tun da aka fara demokuraɗiyya 1999 zuwa yanzu duk gwamnati ta zo tana ƙoƙari ta gabatar da wannan aikin ta saka cikin budget, to Allah bai yarda ba. Hata da shi former gwamna Yari ya ƙoƙari ya wannan titin, Allah bai kaddara ba. Sai gashi mai girma gwamna cikin alƙawarin da ya ɗauka lokacin kamfen ya alƙawarin zai yi wannan titin, kuma gashi ya gabatar da shi. Wannan titi shine babban titi mai tsohon tarihi wanda taso daga Damri, ƙaramar hukumar mulkin Bakura, ya shigo Rahin Gero, ƙaramar hukumar mulkin Anka, ya shigo Baraya Zaki, ƙaramar hukumar mulkin Anka, ya shigo Matseri, ƙaramar hukumar mulkin Anka, ya shigo Nasarawa Burkullu, ƙaramar hukumar Bukkuyum, kuma gari na. So alhamdulillahi wannan titi ya haɗa da wannan babban gulbi na Baraya Zaki. So babban jin daɗi na shine waɗannan 'yan ta'adda, matsalar tsaro, duk ɓarayin da suka gitta suka tsallaka gulbin Baraya Zaki suka shiga yankin Rahin Gero, suka shiga yankin Ruwan Rana, Ruwan Jema, wanda yankin har Tireta, suna samun galaba ne saboda rashin kyau hanya. So da yawa muna kawo ƙorafi wurin jami'an tsaro, sojoji, idan 'yan ta'adda suka gitta suka je suka yi ta'asassu, babu hanyar da za su shiga da motoci ko kuma babura saboda yi da damana, babu gadoda, babu titi. So alhamdulillahi ba da wannan aiki da mai girma gwamna ya yi, idan Allah ya tabbatar mana da aka yi wannan aikin, duk wani insecurity na yankin Bukkuyum da Bakura da Anka, so insha Allah ya kai ƙarshe. Kuma su wayannan mutanen mu na karkara suka zaɓe mu domin mu wakilce su, za su shaida cewa mai girma gwamna lalle da lalle maganar da aka faɗi cewa magana guda yake yi, duk magana bai saba ba, Za su tabbatar da ita. To alhamdulillahi, in Allah ya so yarda za a yi titin domin a samu tsaro, kuma za a yi gada ta Gulbin Baraya Zaki wanda ya kawo har cikin Nasarar Burkullu. So mu gode ma Allah da ya ba mu wannan gwamna mai albarka, Dr. Dauda Lawan, bisa ga wannan kasafin kuɗi da kawo muna na tsawon 400, wato 42 da 5 da miliyan 500 da sauran Dubai na sama. Da kuma ta bara duka tsohon gwamna budget ɗin da ya yi biliyan 188, amma mai girma gwamna, saboda tsohon ma'aikacin banki na, duk hanyoyin da ke bi samu kuɗi ya sani domin tallafa ma jihar Zamfara. Koyo shi yana faɗi, "Zamfara dai, Zamfara dai," yana so ya mai da Zamfara kamar London. So alhamdulillahi, bisa ga wannan muna godiya ga mai girma gwamna akan ƙoƙarin da ya yi muna na ba da wannan titi. Allah Ta'ala shi sa a wanye lafiya, kuma Allah ya taimake shi, ya taimake mu, ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa.
To ya za ka jaddada, honorable, ya za ka jaddada bin wannan aiki har ya zan an kai gaɓar fara shi da tsoma ƙare shi?
A to ai wannan abu mai sauƙi ne, saboda tun daga farko dai mun yi ta ƙoƙari dai a sashi a budget, kuma an saka. A yanzu a majalisa za mu zo mu tabbatar da ya shiga cikin budget ɗin, domin za mu bi duk inda kamata mu bi, har Ministry for Budget da Appropriation duk za mu bi mu tabbatar da aikin nan an yi shi, kuma inda an ka ce a yi shi nan an ka yi shi. Mai girma gwamna ya yi mentioning Damri, Rahin Gero, Baraya Zaki, Nasara Burkullu. Don haka da ni dan majalisa mai wakiltar Bakura, Honorable Titukur, da dan majalisa mai wakiltar Anka, Honorable Na Gambo, Chief Whip House, da ni za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe Mai haɗin gwiwa mu tabbatar da cewa titin nan inda an ka ba da shi nan an kai shi, ba a canza shi ba, ba a sauya shi ba.
gwiwa.
Da izinin Allah.
To da ƙarshe, mai fatan ka ga su wa'anda ke jagoranta a majalisa?
A fata na a wanda nake jagoranta da su ƙara haƙuri. Musamman kun ji mai girma gwamna ya taɓo harkar insecurity, matsalar tsaro. Musamman inda abin yake da ƙamari a yanzu cikin yanki na bai wuce daga Gwashi zuwa Adabka zuwa Kyaran ba. Ko su waɗanda suka manoma ne, gonakin da suke karkara kusa ga wannan dazukan su da yake su suna kusa ga dajin. Amma insha Allah ba daɗiya ba, muna nan, mai girma gwamna ɗauke 'yan banga dan da wata ɗaya su ƙara training, za su gani a ƙasa, za a fara aiki. Muna ƙoƙari mu tabbatar da an samu wannan mota APC wadda ake kira mai kurkunu, domin an tallafa wa mutanen mu su samu zaman lafiya. Odo kowa ya gani yanzu a zahiri, lokacin da muka hau mulki kullum a tare hanya, a je ƙauyuka, a kashe, a ɗauko shanu. Amma yanzu alhamdulillah, ban ce an gama gaba ɗaya ba, amma cikin kashi 100 a yanzu insha Allahu kowa ya tabbatar da cewa an samu tsaro kashi 45 zuwa 50 cikin wata 6. Kaga wanda yake da shekara 3 rage yanzu, ina ta a ce ya ƙara shekara 3? To ba ni tunanin insha Allah da mana ta dawo ba kai matsalar tsaro ba insha Allahu. Mu mun sha faɗi alfaharin mu da muke yi, mutane ku zaɓe mu, in ƙara jaddada muku cewa gwamnan mu bai sulhu da barayi, kuma gwamnan mu bai hulɗa da barayi, kuma gwamnan mu bai waya da barayi. Iyaka ce da barawo idan ya ji wuta ya tuba, to alhamdulillah. In bai tuba kuma ya haɗu da shi da kabari.